Ministan da Tinubu ya tura yaƙi a Sokoto, an gan shi ya ɓalla a Kano raba shinkafa. Jami'an ɓoye sun jiyo cewa Matawallen baya ƙaunar ana kukan yunwa a arewacin Najeriya. Hakan ya sa ya amsa gayyata zuwa ciyar da Kanawa shinkafa kaza daga Abuja, Najeriya. Ana sa ran zai koma fagen daga idan aka koshi da shinkafa a jihar Kano. Kwankwaso ya roƙi Tinubu da ya ci gaba da rabawa Kanawa shinkafa ta hannun gwamnan Kano. Jagoran Kwankwasiyan ya ce tarayya na raba shinkafa ta hannun gwamnonin Najeriya, amma ban da jihar Kano. An dai ga Barau Maliya ne na jagorantar raba shinkafan Tinubu a Kano, yayin da Sanata Kawu Sumailan NNPP ya faɗa aka yi da shi. A cewar Kawu, aikin taimakawa Kano ba ruwanta da jam'iyya. A baya dai gwamnatin tarayya ta hannun Abba take rabawa Kanawa shinkafa. Sai dai ana zargin gwamnatin Kanan da canza buhun Tinubun APC zuwa NNPP jihar Kano. NDLEA a jihar Kano ta ce 'yan takarar ciyaman 20 ta gano suna afa ƙwaya a jihar. Wasu labarai sun karaɗe social media cewa 20 ɗin da aka gano 'yan Kwankwasiya ne, sai dai hukumar ta ce ba ita ta fitar da wannan sanarwa ba. Shiri dai yayi nisa na taka leda tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya a zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Kuma tuni kotun kolin Madugu ta yanke hukunci tare da fidda sunayen waɗanda za su yi takarar ciyaman a ƙarƙashin NNPP a jihar Kano. Kafin mai sallama, karin maganar mu na yau na cewa banza a banza talaka na faɗa akan 'yan siyasa. Na bar ku lafiya.